Shugaban Boko Haram Ibrahim Mohammed ya musanta rahoton gwamnatin Nijar da ta ce an kashe shi a hare-haren jiragen sama a Diffa. Sojojin Nijar sun sanar da cewa an kawar da Bakura da wasu manyan kwamandoji yayin hare-haren da suka kai a Korongol, Kurnawa da Shilawa. Bakura ya ce ya ga labarin mutuwarsa a shafukan sada zumunta, amma ya jaddada cewa bai mutu ba duk da aukuwar hare-haren. Ibrahim Muhammadu Bakura, wanda aka fi sani da Abu Umaima, babban shugaban Boko Haram ne, ya fito ya musanta rahoton gwamnatin ta Nijar cewa an kashe shi. Sannan rahoton cewa ƙasar Nijar ta ce ta kashe Bakura ne cikin hare-haren jiragen saman da aka kai a yankin Diffa. Sannan da farko sojojin Nijar sun bayyana cewa an hallaka Bakura da wasu kwamandojin ƙungiyar yayin farmakin da jiragen yaƙi suka kai a ranar 15 ga watan Agusta a Koroloro, Kurnawa da Shilawa. Sai dai cikin wata tattaunawa da aka ji daga bayan fage, Bakura ya bayyana cewa labarin mutuwarsa ƙarya ne, inda ya nuna cewa shi da kansa ya rahoton shafukan sada zumunta. Sannan a rahoton da rundunar sojin Nijar ta saki, ta tabbatar da cewa an kai hare-haren ne da suka lalata sansanonin Boko Haram da ke a Diffa tare da kashe mayaƙa da dama. Sannan sojojin sun bayyana cewa waɗanda aka hallaka sun haɗa da manyan kwamandoji, ciki har da Bakura, wanda aka bayyana a matsayin babban ɗan ta'adda. Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi murna da wannan nasara, inda ya ce kisan Bakura ya zama babban ci gaba a yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Sannan rahoton ya bayyana cewa an samu saƙon sadarwa a kan tsinkaya daga Bakura a ranar Juma'a, inda ya nuna rashin gaskiyar rahoton. A cikin saƙon, Bakura ya shaida wa kwamandojinsa cewa ya ga labari a shafukan sada zumunta cewa an kashe shi, amma ya tabbatar musu da cewa yana nan da rai. Ya kuma amince cewa hare-haren da sojojin Nijar suka kai gaskiya ne, amma ya ƙara da cewa ba shi da alaƙa da jerin mutanen da aka kashe a lokacin farmakin.